وإله الأولين والآخرين، وصلاة الله وسلامه ورحمته وبركاته على صفوة خلقه وخاتم أنبيائه ورسله، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطاهرين وصحابته أجمعين، ورحمة الله ومغفرته للتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa bayan dogon hutu na Ramadan a wannan masallaci don ci gaba da wannan darasi a cikin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin. Kafin Ramadan mun tsaya ƙarshen babi na 168 a cikin wannan littafi mai albarka. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi kan babi na 169. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci wajen karanta hadisan da ke ciki da fassara su daidai. Muna cikin babuka da suke magana akan ladubba na yanayin tafiya. Mun karanta babi da yake magana kan adabu safar ko adabu sairi wal nuzuli wal mabiti wan nawmi fi safar. Babi da ya mana magana yadda ladubban tafiya suke, yadda ake so mutum in zai yada zango, yadda shari'a ta bashi shawari saboda kiyaye lafiyarsa, yadda shari'a ainihin ta kwaɗaitar wa matafiyi inda dama in hanya lafiya take ya yi ƙoƙarin yake jan tafiyansa da daddare saboda ainihin yanayi na sanyi da daidaiton yanayi da ake samu da daddare, da kuma yadda ake so hatta abin da kake hawa ka bi da shi yadda za ka ba shi haƙƙinsa don ka isa lafiya. To wannan babi da ya biyo, malam ya masa take da cewa babu i'anatin rafiq, babi da zai magana kan taimaka wa matafi, abin nan abokin tafiya. Duk sanda aka ce kana tafiya, mun karanta a baya, ba a son in ba dole ba ka tafi kai kaɗai, imma ya zama ka tafi cikin tawaga, tarasa kenan, ayari kenan, ko ka tafi da abokin tafiya, ko da da abun hawanka ne za ka riƙa gari za ka tafi wani gu, to ana buƙatar ka ainihin samu wani wanda zai raka ka saboda yanayin hanya, kar ka tafi kai kaɗai, saboda kada wani hatsari ya faru wanda in kai kaɗai ne hatsarin abun zai iya cutar da kai, saɓanin in kuna da ko kai ko biyu ko uku. To duk wanda Allah ya haɗa ka tafiya da shi yana da haƙƙoƙi a kanka kamar yadda kai ma kana da haƙƙoƙi a kansa. Na daga cikin haƙƙoƙin abokin tafiya taimaka masa akan duk abin da ya gaza. Kar ka bar shi da yunwa kana da yadda guntun abinci. Kar ka bar shi da ƙishirwa kana da guntun ruwa. Kar ka bar shi yana tafiyan ƙafa alhali kana da abun hawa kai ɗin. Ko ka bar shi a tsaye a matse alhali kana da yadda za ka yi ka ɗan buɗa masa ya samu sauƙi a wannan tafiya taku. Da abubuwa dai da yawa wanda yake haƙƙi na abokin tafiya yake da shi akan abokinsa. Malam ya ce wa fil babi ahadithun kasira taqaddamat. A cikin irin wannan babi akwai hadisai da yawa da suka yi magana akan irin nau'uka na haƙƙi na abokin tafiya akan ɗan uwansa abokin tafiya. Hadisai sun gabata da yawa. Malam ya ce kamar cikin hadisan akwai hadisin da ya zo faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhi. Manzon Allah ya ce Allah na taimakawa bawa muddin bawa na taimakon ɗan uwansa. Duk sanda kake taimakawa ɗan uwanka bawa, to kai ma taimakon Allah zai ke zo maka ta inda baka tsammata, ta inda baka zata ba, a lokacin da baka yi tsammani ba, sai kaga agajin Allah ya zo maka. Dalilin shine ka taimakawa bawa ɗan uwanka. Haka wa hadis da kuma hadisin da yake magana akan faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam, kullu ma'rufin sadaka. Dukkan kyautatawa da kai to za a rubuta ma ladan sadaka ne. Haka duk wani kyautatawa da kai wa abokin tafiyanka na ciyar da shi, shayar da shi, yalwata masa wurin zama, wato daɗaɗa masa a maganganu na hira, duka waɗannan abubuwa na kyautatawa abokin tafiya za a rubuta maka ladan sadaka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam cewa ashbahi hima, da makamantan waɗannan hadisai guda biyu wanda suke nuni akan me?
Falala da kuma alkhairin kyautatawa abokin tafiya. Haka waɗannan hadisai da makamantansu, malam ya kawo su ne kamar mabuɗi wanda yake nuna cewa taimakon Allah na zuwa wa duk wanda ke taimakawa ɗan uwansa. Duk sanda kake taimakawa bawa, to mamallakin bawan kuma zai taimake ka kai kuma. Wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wa ta'ala. In kana son taimakon Allah ya zo maka, to taimaki bawa, bawan Allah ko bayin Allah da dukkan dangin taimako, musamman kuma a irin hali na tafiya, wanda hali ne na buƙata dama, hali ne da ake da hajoji da matsaloli iri-iri. To a halin tafiya, duk sanda ka yi ƙoƙari ka yaye wa matafi ɗan uwanka damuwa, Allah kai ma ta'ala zai yaye maka damuwarka, kamar yadda hadisi ya gabata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi da malam ya kawo na farko a wannan babu ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala: بينما نحن في سفر إذ جاء رجل على راحلة له فجعل يصرف بصره يمينا وشمالا، وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان معه فضل زهر فليعد به على من لا زار له، ومن كان له فضل زاد فليعد به على من لا زاد له. فذكر من أصناف المال ما ذكر حتى رأينا أنه لا حق لأحد منا في الفضل. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Aba Sa'id al-Khudri qala, ya ce: bainama nahnu fi safar, muna cikin tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun yada zango a wani wuri. Iz ja'a rajulun ala rahilatin lah, sai ga wani mutum ya taho akan abun hawansa. Da ya taho da wannan abun hawa, ya zo ya tarar da ga matafiya na sun yada zango, kowa na ɗan ainihin kalacin abin da ya taho da shi, yana cin abincinsa. Faja'ala yasrifu basarihi yaminan wa shimala, sai ya tsaya daga gefe, ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya kalli wannan, ma'ana yana jujjuya idonsa dama da hagu, yana ganin masu cin abinci, yana ganin matafiya. Alamu sai ya nuna yana da buƙatan a taimaka masa. Alamu ya nuna yana jin imma kishi ko yunwa, halin tafiya ya matse shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana kallon sa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sai ya ce: man kana lahu fadlun zahri, duk wanda yake da ragowar baya, ma'ana wanda dabbarsa take iya ɗaukar mutum biyu, to a halin tafiya yayi ƙoƙari ya taimaka wa mara dabba, mara abin hawa. Annabi sai fara daga wannan. Wa man kana lahu fadlu zadin falyu'id bi amma ala man la zada la, wanda kuma yake da ragowar guzuri, to ya duba wanda guzurin sai kare, ya taimaka mishi. Abi Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa zakara min asnafil mal, yayi ta kiran dukkan dangin dukiyoyi, wanda yake da ragowar kaza ya tsamma marashi, wanda yake da abu kaza ya wadatu ya tsamma wanda bai da shi, wanda yake da mayafi biyu ko uku ya tsamma mara mayafi in an zo kwanciya, wanda yake da shimfiɗa guda biyu, in ya ga ɗan uwansa ya kwanta kan ƙasa, ya jawo ya tsamma shi wato ɗan uwansa. Abu Sa'id al-Abbas al-Khudri ya ce manzon Allah ya fa zakara asnafal mal, ya ambaci dangin abubuwa na amfani daban-daban. Ya ce hatta ra'aina annahu la haqa li ahadin minna fi fadl, kai har muka ga cewa ashe fa in ka riga ka wadatu, to duk abin da yayi ragowa ba haƙƙinka ba ne, ba naka ba ne. Saboda yadda manzon Allah ya ta cewa duk wanda yake da ragowar abu kaza ya ba wa mara shi, duk wanda abunsa kaza ya rage ya ba wa wanda bai da shi. Ma'ana sai muka gane idan ka ci abinci ya rage ka ƙoshi, to ragowar ba haƙƙinka ba ne, ka duba wanda bai da shi ka bashi. In ka sha ruwa ya rage, ka ba wa mara wanda bai da shi. In kai kaza ya rage, ka ba wa wanda bai da shi. Ma'ana sai har muka ɗauka cewa ragowa ba haƙƙin mai abun ba ne, haƙƙin wanda yake mabuƙaci ne, in ji Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Saboda yadda ya ga manzon Allah, ko yadda suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin ta kidaya dangin abubuwa na amfani, cewa duk wanda nashi ya rage to ya bawa wanda bai da, kada ya riƙe, kada ya hana wani, in ji Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Wannan hadisi yana nuna mana cewa ashe hali na tafiya akwai buƙatar a taimakawa juna a ciki. Akwai buƙatar idan kuna tafiya Ya zamana halinka na kirki ya bayyana. Shi tafiya yana daga cikin abubuwan da ke bayyana hakikanin ɗan adam. Ɗan adam sanda kuke yake zaune cikin garinsa, cikin jama'ansa, al'ummarsa, ba lallai a iya gane asalin waye shi ba. Abubuwa biyu ne zuwa uku suke bayyana hakikanin waye mutum. Na farko, ka yi tafiya da mutum tafiya mai tsayi. To duk sanda tafiya ta haɗa ka da mutum, kuka bar garin kuka yi tafiya mai nisa, ko kuka bar ƙasar ku kuka yi tafiya mai nisa, to za ka gane hakikanin tafiya tana bayyana asalin ɗabi, asalin halin mutum. Haka kuma wadata tana bayyana asalin halin mutum. Idan da marowaci ne, in ya wadatu za a gane, in mai kyauta ne za a gane, in mugu ne za a gane. Haka kuma matsayi da dama tana bayyana waye mutum. Mun fahimta? Shi yasa da kake ta gani a ce mutum in yayi kuɗi ya fita harkan dangi, ya fita harkan waye, a'a, ba wai ko ya canza ba, ya canza ba ne, dama can haka yake. Rashin kuɗi ne yasa kake ganin sa kamar kusa da kai yake. Dama da ya samu kuɗi bai zai zauna kusa da kai ba. Amma wanda in dama kusa da talakan yake, yana ɗaukar mutane da kima, duk kuɗin da ya bai nesa da su ba. Amma duk wanda kaga yayi kuɗi, wajen kuɗi ya nisanci ƴan uwansa, ya nisanci abokansa, ya canza abokai, ya canza waye, a'a, to wannan dama haka yake, asalinsa ne ya bayyana, yanzu kuɗin za su bayyana shi. Haka matsayi yakan bayyana asalin mutum, haka tafiya takan bayyana asalin mutum, mai haƙuri ne, mara haƙuri ne, mutumin kirki ne, ya iya mu'amala ko bai iya ba, yanayin tafiya na bayyana shi. To da haka idan ana tafiya ka lura, watakila a motar ku kuje kun yada zango, kai aljihunka akwai ɗan canji, sai kaga ga wani cikin fasinjan ku an zo ana cin abinci, kaga ya zauna gefe, ko kaga ya sayi fiyota kawai da biredi ko da yalo, ko kaga sai yalo kawai ya riƙe, ko kaga ya je sai soyayyen dankali yana ci da fiyan wata, ai kai ma ka sa akwai damuwa. Saura duk sun shiga suna shan farfesu da lemu da waye, shi kuma ka gan shi da fiyan wata yana gwagwayen biredi, ya kasa akwai damuwa, ko busasshen cinci. Kai ko kana da kuɗi, to yi ƙoƙari ka lallaɓa ka ja shi in kana da dama. Wani zo mana, kai ma je a baka abinci, me kake so? Ka je a baka, kar ka da ka yi, ka ga abin da Allah zai maka. Mun fahimta? Ka taimaka mishi, ka sayi ruwa da yawa ba wa ɗan uwanka da kaga bai da shi. Mafu to irin waɗannan taimako da ake yi wa juna, manzon Allah ya yi umarni da shi. Abi Sa'id al-Khudri ya ce har muka tuna cewa duk mutumin da guzurinsa ya rage, to fa ya zama kamar ba haƙƙinsa ba ne a yanzu, yana riƙe da haƙƙin waninsa ne, ya yi ƙoƙari maza ya ba da haƙƙin, kada Allah ya tambaye shi. Saboda yadda annabi ya ta kidaya dangin abubuwan amfani, yana cewa duk wanda nashi rage ba wani. Ko a wurin zama ne, idan ga ɗan uwanka kaga seat naka ya kamata ka ɗan gyara masa, kar ka matse shi, ka ɗan buɗa masa yadda zai ji daɗin zama, kaga ya matse. Misali kenan. Irin waɗannan abubuwa na mu'amala mai kyau a yanayin tafiya, wannan yana daga cikin haƙƙin abokin tafiya akan abokin tafiyarsa a shari'a, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisin Imam Muslim ya fito da shi a cikin Sahih Muslim ɗinsa. Hadisi na gaba, an Jabir radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu arada an yaghzuwa faqal: ya ma'shar al-muhajirin wal ansar, inna min ikhwanikum qauman laysa lahum mal wala ashiratun, falyadumma ahadukum ilayhi rajulain aw thalathatan, fama li ahadina min zahri yahmilu illa عقبة كعقبة، يعني أحدهم. قال: فضممت إلي اثنين أو ثلاثة، ما لي إلا عقبة كعقبة أحدهم من جملي. رواه أبو داود. Wani hadisin an karɓo shi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara masa yadda, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jabir ɗan Abdullahi ce manzon Allah annahu arada an yaga zuwa, yayi niyyar tafiya wani yaki. Faqala, sai ya ce wa sahabbansa radwanullahi alaihi: ya ma'sharal muhajirin wal ansar. Annabi ya kira cikin sahabbai ya ce, ya ku taron muhajirai da Ansarawa, ma'ana sahabban muhajirai da sahabbai Ansarawa, inna min ikwanikum, cikin ɗan uwanku musulmai sahabbai, akwai ƙauman mutane, akwai da yawa waɗanda laysa lahum malun, ba su da dukiya, talakawa ne. Ga hali da tafiya da za a yi, tafiya ce ta ainihin nesa, da yawa ba su da dabbobin da za su hau, da yawa guzurin ma ba su da shi da za su iya yi wa kansu, kuma tafiya za a yi da su. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce wala ashira, ba su da dangi da za su taimaka musu. Don haka annabi sai ya umarni da kwaɗaitarwa kamar haka, ya ce Falyadumma ahadukum ilayhi rajulain aw thalatha. Da haka ku yi ƙoƙari duk kowa, duk mawadacin cikin ku, kowa gwargwadon wadatarsa, wanda zai iya ɗaukar nauyin mutum biyu ya ainihin tafi da su ya ɗauka, wanda zai ɗaukan mutum uku ya ɗauka. Mafu ma'ana watakila kana iya ɗaukar nauyin mutum biyu ka musu guzuri ko da iya na abinci ne, ko ka musu guzuri ko da na dabba guda ɗaya ne wanda za su haɗaka su yi sharing akan wannan dabba suke hawanta, wannan ya hau ya huta, ko in tana da ƙarfi ta ɗauke su tare, ko kuma wannan ya hauta in suka je suka cimma wani zango, ko ɗaya ya sauka ɗaya ya hau shi ma ya huta, ko a haka ne kowanne ya ɗau nauyin ɗan uwansa gwargwado da zai iya, mai ɗaukan mutum biyu, mai ɗaukan mutum uku. In ma baka da yadda za ka yi ka ɗau nauyin wani a gefe, ko da a cikin naka guzurin a dabbar ka ɗin in tana da lafiya za ta iya ɗaukan ku biyu, za ka iya goya wani, to ka ɗauki ko da mutum ɗaya ne ku haɗa bayan abun hawanka, guzurinka ku haɗa da shi, don bai da ɗan uwa kai ka zama ɗan uwansa, bai da dukiya dukiyarka ku yi haɗaka a kai, ku je a ɗaukaka kalmar Allah tare, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fal yadumma ahadukum ilaihi rajulaini aw thalathatan, kowanne ku yayi ƙoƙarin wato jawo kusa da shi mutum biyu ko uku wanda za a tafi wannan yaƙi tare da shi ko tare da su, saboda ga sunan amma ba su da dukiya, ga sunan amma ba su da dangin da za su iya tallafa musu. Da aka ku tallafa, kowa ya yi ƙoƙarin tallafawa gurgurdun da zai iya. Jabir ɗan Abdullahi ya ce famali ahdina, manzo Allah da ya faɗi wannan magana, babu ɗaya cikin mu cikin sahabbai da aka tafi wannan yaƙin min zahari wanda yake da abun hawa mai raƙumi ne ko doki mai ƙarfi, face ya hamiluhu, wato da yake hawa yake ɗaukarsa, illa ukubatun ka ukubati, face sai kaga yayi goyo ba abun da ya rage a bayan dabban. Ma'ana ukubatun ka ukubati ay yani ahaduhum, ma'ana kai ka ce wato kamar mutum ɗaya ne suke haɗaka a abincinsu su ya zama ɗaya, dabbar su sun zama ɗaya, sun zama mallakanta, kamar tare suke mallakanta. Mafhum? Duk da manzo Allah ya faɗi wannan magana. Qala Jabir ce ni ma fa damamtu ilayya ithnaini, na ɗauki mutum biyu aw salasatan ko uku, ya zama na mali illa uqbatun ka uqbati ahadihim min jamali, raƙumi na wato ainihin ya zama kamar raƙumin ɗaya daga cikin, wato kamar mallakan mu ne dukan mu. To wato mutanen biyu da ya ɗauka ko uku da ya ɗauka da ya ci, yadda mai ruwa ya shakka ya ce to dukkaninsu yadda yake gadarar raƙumin nashi ne haka suke gadarar nasu ne. Biyu suna iya hawa in aka cimma zango ɗaya ya sauka ɗaya ya hau, haka suke ta tafiya, wannan na sauka wannan na hawa. Mutanen da akwai quality, suna da jikinsu akwai ƙarko, ba irin namu ko tafiya da za a yi ta daga nan zuwa Kano sai a yi ta da kafa, sai a yi ta da kafa. Ai kun ga tazarar, duk wanda suka je Saudiya sun ga tazarar Makka da Madina, kilomita ɗari nawa, 400 da wani abu, kusan 500 da ko da kafa ake wannan tafiyar. Da yawa a lokacin ana tafiyan ko abun hawa ba su da shi, ko babu shararriyar hanya yadda ka ganta, cikin kwazazzabu ne haka ake bi, haka ake setawa, burtoli ne haka ake bin sa ake tafiya, a je nan a yada zango, a je nan a yada zango har a isa. Wasu da kafa suke wannan tafiya. Mafu tafiya mai nisa, in ka duba irin tafiyar Tabuk da aka yi, tafiyar kilomita 1000 da wani abu, kilomita 1000 da kai ka ce daga Maiduguri har Lagos, da kafa wasu suka yi wannan tafiya. Da kafa ake tafiya, a tafi a yada zango, a tafi a yada zango. Yanzu irin mu konan da guro da aka ce mutum ya je ya dawo, ya kake ga? Kaga aiki ya samu. To waɗancan haka suke. Jabir ya ce na ɗauki mutum biyu ni ma ko uku, wanda ya zamana muka haɗa abun hawa, muka kuma haɗa, muka yi haɗaka akan guzurina da nake da shi. To wannan yana nuna yadda ake son a taimaka wa rafiq akan tafiya. Duk sanda tafiya ta haɗa ka da mutum, to lallai ka sani wannan yana da haƙƙi a kanka, kai ma kana da haƙƙi a kansa. Da aka in abun ka ya rage, ka taimaka mishi. In wata haja ta taso masa, kana da zai za ka yi biya masa buƙatarsa. To insha Allah in kai haka, kai ko Allah zai taimake ka ta inda baka zata ba, saboda manzo Allah ce wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Muddin kana taimakon ɗan uwanka, to kai ma taimakon Allah zai zo maka ta inda baka zata ba. Wannan yana nuna mana muhimmanci na taimakawa abokin tafiya a sanda kuke tafiya. Wannan hadisin Imam Abu Dawud ya ruwaito shi, wanda shi ma yake nuna mana matsayin wannan aiki na tallafawa ar-rafiq. Wa anhu radiyallahu anhu qala kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatakhallafu fi masir fayuzji da'ifa wa yurdifu wa yad'u lahu. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasan.
Daga Jabir ɗan Abdullahi, Jabir ɗan Abdullahi ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance ya takallafu fil masir, yana wato bin bayan matafiya. Wasu lokuta Annabi alaihi salatu wassalam idan ayari ta tafiya ta tashi na sojojinsa, yakan ce kowa a tafi gaba, Annabi sai ya bi daga baya. Mai Annabi yake yi a baya? Ya takallafu fil masir fa yuzji da'ifa, wanda yake da rauni Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ingiza shi, shine ma'anar yuzji. Wallahu yuzji sahaba, alam tara yuzji sahaba. Al-izja shine wato kamar ka ce wato turawa, wanda yake yayi rauni sai a tura shi, a ingiza shi, a dafa masa don ya samu tafiya, a tafi da shi, kar a bar shi a baya. Ta ya Annabi ke dafa masa? Ta hanyar yurdifu wa yad'ula. Idan mutum ne mai tafiyan kafa, ba shi da abun hawa, kuma gashi ya gaji, Annabi sai ya duba wane ne yake da abun hawa mai ƙarfi, ce wane kai je ka goya wane, ko kuma wane kai ya haƙuri dan sauka, wane ya dan hau, sai an je ya dan huta sai ya sauka, ka koma kan abun hawanka. Kaga an irdafi su kenan, an taimaka mishi kenan. Idan dabbar ce ba ta da ƙarfi, ta gaji, Annabi sai ya mata addu'a, kamar da ya samu Jabir. Jabir ya rubuta hadisi cewa wata rana Annabi a irin wannan ɗabi'arsa na bibiyan bayan sojojinsa, ya ga Jabir akan dabbarsa, raƙumarsa ta gajiya, tana tafiya da ƙyar. Annabi sai ya dafa bayanta, sai ya mata addu'a. Jabir ce nan take sai na ga raƙumar ta yunƙura da ƙarfinta, ta kama tafiya daidai da sauran dabbobi ko raƙumai ko dawakan sojoji, har ma tana ƙoƙarin fin su, tana ƙoƙarin wuce su, wanda da baya baya take saboda ta gajiya. Da Annabi ya dafa ta yi mata addu'a, kamar an mata allurar soja ko, kawai sai ta ƙara ƙarfi, sai ta kama tafiyar da da ba ta yi, sai ta kama tafiyar da har yana son ya fi waɗancan da ake ga su ne masu lafiya ne, in ji Jabir. To haka Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Me yake nuna mana? A shugaban tafiya to shine yake zama wato mai hidima, kamar da ce a saidu khadimu qaumi ko shugaba shine mai yi mutane sa hidima. Ma'ana duk sanda aka ce kai shugaba ne, to ba wai kullum kai kana can cikin jin daɗi da AC, mutane kana shan zafi da waye, a ce wai kai shugaba ba, wanda baka san shugabanci ba, ko ba haka ba ne? Shugabanninmu yanzu ba shugabanci suke mana ba da ya dace, kansu suke ginawa kawai, ba wai shugabanci irin na talaka da ake buƙata ba. Shugaba na gaske shine shugaban da ba zai je ci abinci ya koshi ba sai ya tabbata talakawansa suna koshi. Shugaba na gaske shine wanda ba zai yadda ya yi bacci mai kyau ba sai ya tabbatar talakawansa sun samu kwanciyar hankali da security da natsuwan yin bacci. Mun fahimta? Shugaba na gaske shine wanda ba zai natsu ba, hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya tabbatar talakawansa duk kowane ɓangare hankalinsu ya kwanta. Wannan shine shugabanci wanda zai tsiratar da mai shi. Amma shugaba ya zama kullum sai dai kai kanka kanka kake ginawa, duk dokan da zaka kawo sai dai ka ƙara kyautatawa kanka, ka kuntatawa talaka, to wannan shugaba akwai damuwa. Wannan shugaba lalle sai in bai yi hankali ya gyara ba, sai ya yi nadamar wannan shugabanci da ya gaban Allah subhanahu wataala. Saboda Annabi ya ce shi irin wannan shugabanci amana ce, sannan hasara ce, nadama ce ran tashin kiyama, sai wanda ya riƙe shi da haƙƙinsa. Shi shugabanci yana da matsala, yana da illa ƙwarar gaske. Rashin sanin illan ne yasa ake ta wato haba ba kai dan jin daɗin da ake ga mutum na yi da kuma yake ga yake samu, shi yake ruɗan mutum, ya manta azabar ko bala'in da ke jawo wa mai shi. Allah ka tsare mu. Annabi shugaba ne, in ana tafiya baya tafiya can gaba ana convoy, a'a, me yake yi? Sai ya koma baya ya tafi, ya bi ya bi. Wani lokaci yakan da kira kuma sai ji har gaban ya gaba mai matsala, kamar wani komanda haka yake yi sallallahu alaihi wasallam. Kamar in ya naɗa komanda, wannan komanda haka sai ta bibiya, haka suka koya gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Komanda yana tafiya, yana tafiya, in ya tafi ya tafi, zai sake yiwo baya ya leƙa, ya waiga, ya ga shin duk talakawansa, duk sojojinsa suna lafiya, suna tafiya, ba wanda ya gajiya, ba wanda ya makale. Haka suke yi, ba irin na yanzu ba, tafiya kan suke, ba sa waige, ba ruwansu da waigen talakawansu wani hali suke ciki. Da haka Annabi yakan tafi bayan talakawa in ana tafiya, bayan ayari. Idan akwai wanda ya gajiya, Annabi ya sama masa mafita. In aka yada zango, Annabi ya ga gawa ne bai da abinci, bai da guzuri, Annabi ya ce to kai wane baka da ka wadatu, tsammawa ne a ragowarka, wancan ruwansa ya kare, kai ai sharing. Haka Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Wato haka kuma ya kamata mun koyi da shi. To wannan yake nuna mana yadda ake son i'anatul rafiq, taimakawa abokin tafiya. Duk wanda Allah ya haɗa ka tafiya da shi, to ka kyautata masa. In ka kyautata masa, za ka samu sakamakon wannan kyautatawa gun Allah ta inda baka tsammata ba, bayan ladan da za ka samu na bin umarnin manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan hadisai guda uku su malam ya kawo a wannan babi mai albarka. Sai babi na gaba, malam ya ce, wanda shine na 170, malam ya ce babu ma ya qulu idza rakiba dabbata lis-safar, babi da ya zo da bayanin abin da mutum zai faɗa yayin da duk ya hau abun hawansa, lissafari, don yin tafiya, a yadda ya faɗa a to amma akan tafiya kawai, a wannan addu'ar da za mu karanta ko addu'o'i da za su zo a waɗannan babi da hadisan nan ke ɗauke da su, ko da mota ka ce ko ba tafiya ba, fita gida duka, in dai abun hawa za ka hau, to lalle za ka yi wannan addu'a. To musamman kuma a ce tafiya za ka yi, to lalle ka kula da su waɗannan addu'o'i kake yin su. Ma'ana wannan idan za ka yi tafiya, haka zahirin ayan ya nuna, ko zahirin aya haka ya nuna, amma ya game dukkan abun hawa ko hukuncin hawan abun hawa, na dabba ne, mota ce, jirgi ne na ƙasa, jirgi ne na ruwa, jirgi ne na sama, duka waɗannan addu'o'i su ake yi. Malam sai ya buɗe babin da ayan Alkur'ani mai girma da take Suratu Zukhruf, faɗin Allah ta'ala: Wallazi khalaqa al-azwaja kullaha wa ja'ala lakum min al-fulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala zuhurihi thumma tazkuru ni'mata rabbikum ay stawaytum alayhi wa taqulu subhana alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ubangiji ta'ala ya faɗi a wannan aya: wallazi khalaqa al-azwaja kullaha. Allah da ake cewa ku bauta wa shine Allah nan da ya halicci al-azwaja kullaha, dukkanin ababaɗai, wato ainihin ma'aurata gaba ɗayan su biyu biyu biyu. Na daga cikin hikimar Allah subhanahu wata'ala, duk abin da ya halitta biyu ya yi su, namiji da mace ya yi su. Duk wani halitta da ka sani, ɗan adam namiji da mace, mafo bishiyoyi namiji da mace, ya yi rana, ya yi wata, ya yi dare, ya yi yini, ya yi damina, ya yi rani, ko duk abubuwan ka duba azwaj, Allah ne ya halicce subhanahu wata'ala, azwaja kullaha kenan. Sannan waje ana lakum min alfulki, Allah ya sanya muku daga alfulku, wato abun hawa shine ma'ana alfulku. Malamai suka ce alfulku ɗin nan ya hada dangin kayan safara. A da can alfulku shi kaɗai ake amfani da shi, shi aka sani abun hawa babba mai iya ɗaukan kaya da yawa. Amma yanzu ya haɗa jirgin ruwa wanda shine fulku asali, sannan ya haɗa sayyarat, ma'ana fuluk wanda ake hawan su akan hanya, na kan hanya kenan. Sannan ya haɗa da kuma fuluk na alhawa ko hawaiya ko aljawiya, irin kayan abun da ababen hawa da ake ɗauko kayan nauyi da su na mai masu tashi sama, irin jiragen wato sama kenan. Waɗannan dukansu wa halicce su, wa ya sakhara su wa ɗan adam? Allah Maɗaukakin sarki. Shine ma'anan waja'al lakum minal fulki wal an'ami, da kuma dabbobin ni'ima. Malamai sai suka ce tunda a nan Allah ya ce fulku wal an'amu, sai ya rarrabe, sai ya ce a nan matar kabul, abin da kuke iya hawa ciki da abin da kuke iya ci, sai ya nuna cewa duka waɗannan ababaɗai na ababen hawa, na jirage ko na motoci, abubuwa masu inji ko abubuwa masu rai kamar dabbobin kenan, jinsin dabbobi, kamar yadda Allah ta'ala ce alkhaila wal bighala wal hamira tarkabuha wa zina, ya killace wasu dabbobi wanda yake na hawa ne, na kwalliya ne da sauransu. Duka waɗannan ni'ima ne ga na Allah zuwa bayansa. Sai ce Allah ya ce litastawu ala zuhuri, tunda ni'ima ce, sai Allah ya gaya mana ya mana su ne, ya hore mana su don idan mu hau bayan su. Sannan in aka hau bayan, summa tazkuru ni'mata rabbikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku na wannan horar muku da wannan abun hawa da yi, ni'ima ce mai girma. Yaushe za ku tuna wannan ni'ima? Idza sawaitum alaihi, da zaran kun hau kun zauna, kar ku manta ni'ima da Allah ya muku na hore muku da yi. Wa taqulu, duk sanda kuka hau abun wannan ni'ima da Allah ya muku, abun hawa kowane iri ne, ko na fasinja ne, ku yi wannan addu'a: subhanallazi sakhkhara lana haza. Ku tsarkake Allah, ku ce tsarki ya tabbatar ma Allah wanda ya horar mana wannan abun hawa. Haza, wannan abun hawa horarwar Allah ce ko? Duk sanda kaga jirgin ruwa yana tafiya, kai ka san in ba horarwar Allah ba, ba yadda za a yi jirgin na ya ɗau irin wannan nauyi kuma ya tafi kan ruwa, sai horarwar Allah. Kuma a ce mutum biyu ko uku su ne za su tuƙa shi, wanda abun da yake cikinsa wani ƙwaya ɗayansa mutum 10 ba za su iya ɗagawa ba, irinsa kuma dubbai ne a cikin jirgin, kuma kai kaɗai sai ka Allah ya horar maka Ka dungula wannan, ka danna wannan, ka mika zungura wannan, sai kama tafiya. Ko in kana son ya ɗan yi ta dama, Allah ya horar maka, ka ɗan karkata shi taka, sai ya karkace ya ta dama. Kana son ya tago haka. Haka a sayyara, abubuwan masu tafiya kan ƙasa, a ce ma tirela ta ɗauko kaya, watakila wata ton 30, ton 40, ton 50. Mun fahimta? Mutum ka gan shi ɗan cukulkuli haka, ga kayan da nauyi ba, wanda buhu biyu ko uku, rabin kilo, rabin ton bare ya ɗauka a kai ba, amma sai ya hau, sai ya zunguri wannan katuwar mota, ya ta gudu da ita, ya ɗauke ta daga nahiya har nahiya. Horarwar Allah ce. Mafhum? Haka dabbobi, ka duba da girman raƙumi, ka duba girman doki, Allah ya horar mana su. Inda zaka gane, yanzu ga zaki, ai bai kai doki girma ba ko? Da Allah bai hore mana shi wajen hawa ba, ana iya hawan sa ne? Allah bai hore mana shi mu hau ba. Amma raƙumi duk masifarsa, yana da masifa, amma ɗan ƙaramin yaro sai ya ja ragamansa, ya kwantar da shi, kuma ya haye, kuma ya umarce shi ya tashi, ya tashi, ya tafi da shi. Allah ya horar. Doki haka, Allah ya horar. Mafu haka jaki, duk sauran dabbobi da Allah ya hore mana na hawa. Shi yasa in ka hau motarka za ka fita gida, ka zauna ka danna steri, ko ka hau motar fasinja ka zauna kan sirdi, abin nan seat na zama, kujerar zama, ka ji ka daidaita, kan motar ta tashi, kai wannan addu'a, ko ba kai da direba ba, Allah ne ya horar maka. Allah ni'ima ta Allah ce, to ka tsarkake Allah, ka gode masa kan wannan ni'ima. Shine summa taskuru ni'mata rabbikum, wato idza sawaitum alaihi kenan, wa taqulu subhana allazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. In ba don horarwa Allah ba, da ba za mu iya hawan ba, ba za mu iya sarrafa shi ba. Amma horarwa Allah ya ta sauƙaƙa mana, sai ka sarrafa shi, kai ta gudu. Yanzu ko motar da kake hawa, a ce ka ɗauka a kanka, za ka iya ne? Ba za ka iya ba. Wani horarwa ne na Allah da sauƙaƙawa na Allah, sai sauƙaƙawa ni'imar ya kawo maka, ya ba wa ɗan adam basira, sai ya yassare abubuwa. Abubuwa ne za ka yi ta taɓawa. In motar ta mutu, ko turi kai kaɗai ka tura ta, ba za ka iya ba. Amma Allah sai ya sauƙaƙa maka, abubuwa ne za ka taɓa, shikenan sai kai ta gudu, kana ta control, kana kulawa cikin tsarin Allah, kuma sai ka je ka lafiya in ka kiyaye. To kaga wannan taskiri ne na Allah, ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, tabbas mu masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu subhanahu wataala. To yin wannan zikiri zai nuna godiyanka ga Allah da ni'imominsa da kuma neman kariya ga Allah akan wannan abun hawan, kada wani sharri ko fitinan sai ya same ka. Mun fahimta? Yana da fitintini, yana da abubuwa da yawa. Duk sanda ka hau abun hawa, na ruwa ne, na ƙasa ne, na sama ne, dabba ce, babur ne, keke ne, ko menene, akwai hatsururruka tare da shi. Don haka ka nemi Allah ya tsare ka. Wannan irin addu'a da gode wa Allah da neman kariyar Allah yakan sa ka samu wato horarwar har ka je lafiya ka dawo lafiya. Sai Allah ya kare ka daga irin duk fitintinu na wannan abun hawa, insha Allah ta'ala. Da haka duk sanda ka hau abun hawanka, wannan addu'a ita ake son ka yi ta: subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Wannan kaɗan daga cikin addu'o'i kenan wanda wannan Qur'ani ya zo da shi. Akwai wanda suna hadisai suka zo da su, wanda su ma za mu ji su a cikin waɗannan hadisai da malam ya kawo insha Allah. Hadisi na farko da malam ya kawo: wa Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza stawa ala ba'irihi kharijan ila safarin kabbara salatan thumma qala: سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا وطوي عنا بعدا. اللهم أنت صاحب في السفر والخليفة في الأهل. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل والولد. وإذا رجع قالهن وزاد فيهن: آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. رواه مسلم. Wani hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara yadda gare su. Abdullahi dan Umar yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana idza stawa ala ba'iri, duk lokacin da ya daidaita kan dabba, kan raƙumarsa, wato abun hawansa kenan ko, in ya hau bayan ta ya daidaita ya zauna, kafin ya ainihin yunkura ta, ya zungura ta, ta fara tafiya, in ji Abdullahi dan Umar, kharijan ila safar, zai yi tafiya, to ga abin da yake yi: kabbara salasan, zai yi kabbara sau uku: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Thumma qala, annabi sai ya ce: Subhanallazi sakhkhara lana haza wa ma kunna lahu muqrinin. Tsarki ya tabbatar ma Allah da ya horar mana wannan abun hawan. Ba mu iya sarrafa shi in ba don horarwan Allah ba, in ba don sauƙaƙawan Allah ba, da ba za mu iya mai sarrafa wannan abun hawan ba. Mun gode wa Allah na horar mana wannan abun hawa da yi. Wa inna ila rabbina lamunqalibun, lalle mu masu komawa Ubangijinmu. Kaga tawakkali ya cika kenan, da kuma wato godiya akan nema. Annabi sai ya ƙara da waɗannan kalmomi, in ji Abdullahi dan Umar. Annabi sai ya ce: Allahumma inna nas'aluka fi safarina haza, ya Allah, wannan tafiya da za mu yi, muna roƙonka har mu je mu dawo, albirra, mu zama masu aikin da'a a ciki, kar mu saba maka. Wattaqwa, Allah ka sa mu zama masu takawa, ma'ana masu kiyaye dokokinka. Wa min al'amali ma tarda, Allah ka sa mu zama mu aikata abun da kake so a wannan tafiyar, kar tafiyar ta zama a sanadiyyar ta mun saba maka. Allahumma hawwina alaina safarana haza, ya Allah ka sauƙaƙa mana wannan tafiya. Mun fahimta? Sannan watwi anna boda, Allah ka naɗe mana nisan wannan tafiya, ka sa tafiyar kada ta mana nisa, ka sa duk nisanta ya zama kusa. Mun fahimta? Sannan ya Allah, Allahumma anta sahibu fi safar, Allah, wannan tafiyar da za mu yi, kai ne wato ma'abocin mu a tafiyar, ma'ana kai ne abokin tafiyar mu, da kai muka dogara, ba mu da ƙarfi kenan, ba mu da wata dubara kenan, ba mu da wani wayo kenan a hanyar, sai gare ka, kai ne komin mu a tafiyar. Sannan wal khalifatu fil ahl, Allah ga iyalanmu za mu bari, ya Allah kai muka bar wa, ba wanda muka bar wa iyalanmu sai kai, Allah ka kula da su, kai ne kake kulawa da dukkan bayinka. Sannan Allahumma inni a'udhu bika, Allah ina neman tsarin ka, min wa'sa'is safar, daga wahalhalun tafiya. Tafiya tana da matsaloli da fitintinu, to sai ka roki Allah ya tsare ka daga fitinan tafiya. Mun fahimta? Kada motar ka ta je ta ɓaci a hanya, kada ka je ka daki wani rami tayar ka ta fashe, wasa'us safar. Kar kana tafiya ɗan kwanta kwanta su ce ma kwanta, wasa'us safar, ko ɗan wawura su wawure ka, wasa'us safar. Duk wata damuwa ta tafiya ka roki Allah ya tsare ka da shi. Sannan wa ka'abatul manzar, ya Allah muna roƙonka daga kariya daga mummunan gani a wannan tafiya. Ko ka je ka ga asiri akwai tashi hankali, ko ka je ka ga kaza, ka je ka ga wasu abubuwa, irin abubuwa da ake gani na tashin hankali a tafiya, ko ka kaddara wato tsorata da za a muku na hanya, yan hanya su tare ka, ko fitina na ma'aikatan hanya. Duk waɗannan in kana irin addu'o'in sai Allah ya kare ka. Hatta ma'aikatu na hanya Allah sai ya tsare ka daga fitinarsu, saboda ka nemi Allah ya tsare ka daga dukkan abu da zai bata ma rai ko ya ɗaga ma hankali a gani ko a ji a hanyar nan na tafiyarka. Sannan ya Allah, wasu ilmanzar a wasu ilmun qalab, Allah ina neman tsare ka daga mummunan majuya, ma'ana kada in dawo gida in tarar da fitina a gidan, kada in dawo gida in tarar da hasara a dukiya ko hasara a jaja ko wani tashin hankali cikin iyalai ko a dangi ko a unguwa ko a ne. Shine ma'anar su'ul munqalab kenan, fil mal wal ahl wal walad, a jaja, a dukiya da kuma iyalai. Ya Allah, kada in dawo tarar da wani abu da zai daga min hankali. Kaga ai ka gama ko duk ka tattara komi ka bawa mai abu abunsa, ka mayar masa abunsa, ka dogara ga Allah kenan gaba ɗaya. Abdullahi dan Umar ya ce wannan in annabi zai yi tafiya kenan. Wa iza raja'a, annabi in zai dawo, sanda zai taso ya dawo, zai faɗi waɗannan addu'o'i. Sannan qala hunna wa zada fihinna, zai faɗi su kuma sai ya ƙara da cewa aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun. Mun komo, mun kamo hanyar dawowa, muna tuba ga Ubangijinmu, muna gode wa Ubangijinmu ya kai mu lafiya, muna godiya kuma ya dawo da mu lafiya. Haka annabi yake yi, ba sai iya aikin haji ba, duk tafiyan da kai in zaka dawo zaka yi wannan addu'a. Addu'a ce ta dawo bayan kai wancan in ka taso, wato daga wurin tasowanka, daga wurin da wato ka je ka zaka dawo garin ku. To waɗannan yana daga cikin, ko wannan yana daga cikin afkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi in zai yi tafiya, wanda ya kamata dukkaninmu mu yi ƙoƙari mu haddace, mu riƙe, muke kuma karantawa don neman kariyar wato fitintinu na tafiya. In mutum na yin wannan, insha Allah, sai fa abin da Allah ya riga ya kaddaro. Shi ma kuma mun san matsayin addu'a da kaddara ko kaddara in ba ƙarfin ta yafi ƙarfin addu'a ba, ita kanta addu'a na riƙe ta a sama, su yi ta fama, kai ka zo ka shige karkashi, ka je ka yi buƙatar ka, ka dawo lafiya. Ka bar su can suna ta fama, addu'a da kaddara su yi ta kokuwa, mafu ya ka je lafiya ka dawo lafiya. Haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wa sallam. Na farko dai in ka hau abun hawanka, ka yi bismillah, ka yi kabbara sau uku, musamman in fita tafiya za ka yi.
Sannan ka gode wa Allah bisa wannan damar da ya baka na iya sarrafa abun hawan naka. Sannan kuma kai waɗannan addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi don neman kariyan fitintinu na hanya har ka je ka inda za ka je, don neman kariyar kada wani abu ya taso bayan ka don baka nan har ka je ka ka dawo. Mun fahimta? Sannan in ka zo dawowa, tafiya tana daga cikin abubuwan da in ka yi shi, in halattaccen abu ne, wato hatta zunubai yana kankare wa mutum in ka kiyaye dokokin Allah a ciki. Mafu shi tafiya yana daga cikin abubuwan da in ka lizinci na dubbansa, za ka je ka dawo, hatta zunubanka an cire maka. Don shi tafiya, duk abin da za ka kai musulmi, akwai tsari na musulunci a kai. In ka bi wannan tsarin, to fa lada kake samu, kankare ma zunubai ake yi har ka je har ka dawo. Wannan shine hikimar lizimta irin waɗannan azkar ɗin a halin tafiya. Na farko ka samu kariya, na biyu kuma ka samu mai, wato ka samu kankarewar zunubai da kuma lada saboda ka aikata umarnin Allah subhanahu wataala, ka bi shari'arsa. To ina ga za mu tsaya kan wannan hadisin ko? Malam ya ɗan yi sharhan wasu kalmomi, ya ce ma'anar muqarranin, kuna da shi muqrinin, ai mutiqin, ma'ana mu zama masu iyawa, wanda da ba don hora wala ba da mu iya ba. Muqrinin kenan. Alwasa'u ɗin nan kuwa bi fathil waw iskan al-ayn al-muhmala wal ba'sa al-muthallata wa bil mat wa hiya ash-shidda, ma'ana tsanani irin na tafiya. Ka'aba kuwa shine taghayyurun nafs min al-huzn wa nahwihi, tashin hankali, bacin rai, mafhum, da firgicewa, duka wannan kana neman tsari Allah kada ya haɗa ka da su a tafiyanka. To kaga in kai waɗannan addu'o'i, ashe ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Da haka waɗannan haka ake so mu lizinta, to kiyaye a yayin tafiye-tafiyen mu. Insha Allah za mu samu kiyayewar Allah a duk tafiyar da za mu yi da kuma wato har mu je mu dawo. Allah ya taimake mu. Za mu tsaya ne insha Allah sai darasi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.